Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri. Kashi na 55. Da sauri ya kalli inda maganar ya fito, Abba ne tsaye fuska a haɗe, sai Manar ya sunkuyar da kai. Ka gyara rayuwarka Manar, wannan lamarin bai kamace ka ba, da muguntar nadama, taimako kake yi da yafi maka ma. Shiru bai motsa ba, yanzu kana ganin maganin ciwon ‘'yan uwanka amma ka kasa basu? Haba, wani kalar zuciya gare ka Munir? Ban san maganin ba Abba, wallahi kishiyar sista ce Ummul Bait, Allah ya bata ikon samu maganin. To na ji, yanzu maganar aure da kake yi ban amince ba har sai ka tabbatar min da ka daina wasa da aikinka wanda zan shaida da idanuna. Insha Allahu Abba zan gyara. Tafi ka kwanta, ba na son kana shigowa falo a irin wannan lokacin. To daga yau na bari shi ma. Jin Abba bai tanka ba sai ya miƙe ya fice yana cike da burin bawa Abba mamaki na canjawar da zai yi. Yaba mashi da kansa. Na amince zancen mai martaba da ya ce ba a ƙara barin 'yan biyun masarauta da ofi domin nan gaba dangin mayu za su zama. Abba ya furta yana cike da mamakin muguntar Manar. Ummul sai ta zaman jiran isowar Sadauki, ta ga bai da alamar dawowa, sai ta zuba abinci ta cika tumbinta, ta koma ɗaki ta saka kayan barci ta kwanta saboda a gajiye take. Ba kuma ta son jiyo inda Sadauki ya tsaya. Aikon ba jimawa barci ya yi gaba da ita, mai cike da mafarkin maɗinta. Ko da ya iso barcinta ya yi nisa, sai ya sauya kaya gami da tofe ko ina da addu'a, ya hau gadon ya rungume ta, barci mai cike da nutsuwa ya sure shi. Da subahi rigimar sai ya farkar da Ummul, ba yadda ta iya haka ta biye masa, ya samu gamsuwa sannan ya tafi masallaci. Sai da ya dawo tana zaune saman sallaya, bai jira ta idar ba, ya ɗaga ta sama zuwa saman bed ɗin ya cire mata hijabin, yana kallon cikin idanunta. Sai ta sakar masa murmushi tare da furta, ni taka ce, amma ka tabbatar baka sake biye wa amininka ya baka man ayu ba, domin wannan lamarin naka har da maganin ƙarin kuzari da ka sha, wanda nake zargin man ayu ne. To na ji Malama Ummul Bait ‘yar aljanna, mace mai ƙure gudun jarumin maza Sadauki. Ka ganka da iya neman magana? Rungume ta yana cewa tare muka shiga ajin koyo neman maganar, gashi kuma ina ta samaki. Ɗan ihu ta cike da kisa, hakan ya bashi damar ƙara sakin linzamin dokin da kyau. Nan fa so da ƙauna ya samu mahallin baje kolinsa. Washe gari sashen Gimbiya Ummul ya cika da 'yan masarauta har da Dr. Nira. Ai kam duk yadda ta so ta kwanta ta huta, bata samu damar hakan ba. Bayan sallah azahar kowa ya watse sai Nira da matar Bashir suka rage. Suna nan sai ga Inna ta zo yi wa Ummul sallama za su koma rigarsu. Ai kam ta soma kuka, Nira tana tsokanar ta. Kan dole ta yi shiru ta rungume Inna tana langwaɓewa tare da roƙon ta zauna ta kwana biyu. Ta ko ba ta amsa mai kyau inda ta ce na dai jira har ki haihu. Sai ga Ummul ta janye jikinta, Nira ta samu abin yi. Cikin raha Inna ta wuce ba tare da ta bar Ummul cikin damuwa ba. Kamar haɗin baki, ba jimawa Safina ta tafi, wanda mijinta ya tako har sashen Ummul bisa rakiyar Waziri Imam, inda ya ta santin wurin yana sake godiya ga Allah da ya tsamo su daga duhu zuwa haske maɗaukaki. Nira da Ummul suka yi saura suna ci gaba da fira tamkar ba kishiyoyi ba. Bayan sun yi sallar la'asar Nira ta nemi tafiya, Ummul ta hana ta domin ganin da gaske za ta wuce. Sai ta soma kuka kan dole Nira ta tsaya, amma tana shirya wayan da za ta yi mata ta koma sashin mami. Suna haka Sadauki ya shigo yana ganin su sai ya tsaya cak yana bin su da kallo tamkar yau ya soma ganin su. Zuciyarsa ya harba ganin kowacce ta kafe shi da ido tana jiran ganin wacce zai bawa fifiko. Dan sosa sajensa yana sake shiga nazarin yadda zai yi da su. Sai kawai wata zuciyar ta ce ya taho ya zauna ba tare da ya nufi wurin kowa ba. Hakan kuwa ya tako cikin ƙasaita ya zauna a kushin da yake fuskantar su ya tsira masu ido. A tare suka sauke ajiyar zuciya gami da sauke kansu ƙasa, sai kuma suka miƙe suna takawa a hankali. Ya shagala da kallon kyawawan matar nasa har bai san sun shigo gabansa ba, sai da ya tsinkayi saukar hannayensa a saman gwiwarsa wanda suka zube nasa a ƙasa. Da hanzari ya rungume su yana cewa barkanku da wannan lokacin matan Sarki Ali. Barkanka angon Ummul. Dr. Nira ta ambata a hankali tana son kubcewa riƙon. Aikam ya matse naman gefen fatar cikinta babu shiri ta ƙwalla ihu. Ummul ta matse hannunsa ya saki ƙara shi ma amma ba mara sauti. Sai ya sake su suka miƙe suna yi masa dariya mai cike da ƙasaita. Lamarin da ya janyo ya shagala da kallon su yana jan tasbihi a ransa da Allah ya albarkace sa da samun abokan rayuwa masu nagarta. Wato kai za ku haɗe min ko Ummul? Yi mana, tunda ka iya mugunta, dakta ba ta da lafiya amma kana cin zalunta.
Ba dai kin rama mata ba? I fa, kuma har kullum ka taɓa min ita sai na rama mata. Ta ambata cikin kaɗa masa idanu. Ya limshe nashi ya buɗe kan Nera ta turo baki gaba tana cewa, ni ma hakan zan yi maka in har ka taɓa min ‘yar uwa. Au ke ma? Ya wuce wai. To in kin isa yau ki dawo ɗakin ki ga abin mamaki, ko ba haka ba Ummul? Yes, ina tare da kai yallaɓai. In ba ga tsoro ba wata ta dawo sashin ta yau mu ba ta mamaki ganin idonta. A haka za ku yi min ke za ku yi a haka za mu yi da ke ‘yar uwa? Dariya ta sanya tana son riƙo ta, sai ta gwabce tana cewa, na ƙi wayan, don haka kun ga tafiyata, sai in ce a ba mu baby a daren yau, ke kuma banda ragwanta. Haka kai ma banda cin zalin, na san waye Sarki Ali Atraka. A tana rufe baki Ummul ta riƙo hannunta tana cewa, wallahi ta warke yallaɓai, riƙe ta, riƙe ta kai ta ɗakin ta, kada ka bari ta koma wurin mami, dan tuni na gano lamfo take tana shiga haƙƙinka. Ai kam Dr. Nira na ganin da gaske Ummul na son kai ta gaban Sadauki ne, sai ta kubce da ƙarfi ta waje tana dariya tana cewa, aikin lada yanzu kika soma yarinya, ba ruwan Munira da taya ki. Ka bi ta please my flower. Kada ka bari ta koma, wallahi ta warke, ni ke baka tabbacin haka. Janyo ta ta faɗo kansa ya matse ta gam yana cewa, wato kin soma gajiya da hidimata ko my honey? Girgiza kai ta ya ciza kunnenta ta zabura cikin sakin ƙara mara sauti. Ya sake matse ta yana tura hannunsa na dama a cikin rigarta. Ta saki ihu mai ƙarfi sakamakon matse na shanunta da ya. Ya riƙo fuskar ta suka tsira wa juna ido ta langaɓe kai cike da shagwaɓa. Ya sake zira mata idanu zuwa can ya furta, ina son ki Halimatu Sa'adiya. Ina ƙaunar kasancewa da ke a koda yaushe ba tare da gajiyawa ba. Don Allah ki yi min wannan alfarma. Mu mori amarcin mu san rai, domin daga yanzu har zuwa kwanaki 4 ko waje ba zan sake fita ba. Ina manne da arzikina da shan Allah ba na mutum ba. Haɗuwar da Rabbil Izzati ne ya haɗa shi babu zato babu tsammani. Hakika ƙaunar mu mai kyawun asali ne. Haka duk kalamanka suke, amma game da rashin fita har tsawon kwanaki 4 zuwa masallaci da gaisar da su mami ya zama dole komai. Yes, sai waɗannan manyan uzurin kam zai fitar da ni. To shikenan, na amince maka. Kai yarda ka so da ni domin ni gonarka ce. Haka na ji wani malami na ambata a wayar Nera cewa mata gonakin mazajensu ne. Su riƙa ba su dama suna yin shuka yadda ya dace in har bai saɓa wa shari'a ba. To na baka damar yin dashe da ban ruwa safe da rana har ma da dare in har za ka iya. Take ɗaga ta sama ta ƙanƙame kansa tana dariya mai burgewa. Ya haye da ita upstairs yana cewa, daga yau mun zama tsuntsaye domin soyayya za mu buga san rai har sai mun ji tamkar dan mu aka kawo duniyar, saboda ki san an yi gidan duniya dan manyan ababe guda biyu ne, su ne kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, wato bauta masa da gaskiya, sai kuma jin daɗi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jin daɗin duniya kaɗan ne, amma mafi jin daɗinta shine yin dace da mace ta gari kamar ke zumata da my Dr. N. Mun gode yallaɓai da ka amince mu ɗin mata na gari ne. Allah ya ba mu ikon faranta maka fiye da abin da ka yi zato. Amin my honey. Berry and my happiness. Duka tare da my sister Gimbiya Nera, domin komi biyu za ka raba mana, kada ka riƙa bani ni kaɗai alhalin kana da wajibi a wani sashen, ko ka bata ita kaɗai alhalin gani a gefe. Ummul kenan, to na amince na raba muku biyu, yanzu sai ki koya min wanka like a new baby. Baka da matsala da wannan daidai mun gaye fas mai mun gaye fasihin sarki, ƙanin 'yan biyu, 'ya'yan 'yan biyu, mijin 'yan biyu, kuma baban 'yan biyu da yardar Allah. Tura fuskar sai a cikin rigarta na wani kalar shashsheka mai tada hankalin lafiyayyar mace. Daga nan wasan ya canza batun yin wanka ya bi ruwa. Sadauki ya sake ɗora mata girma da yammacin. Aikam ta nuna masa ita ɗin ta daban ce da sauran mata, domin ita da ragwanta sun yi hannun riga. Haka suka kasance cikin nishaɗi domin ko sallar magarib bai samu halarta ba, da yana manne da ita a burinsa na son ganin gazawarta. Tsaf ta gano manufarsa sai ta jure, wanda ita kanta ta yi mamakin iya ɗauke aikinsa da ta yi. Dama haka Sadauki ke so. Sai ya sake mai da hankali wurin neman lada har sai da ya tabbatar da ya samu gamsuwar da ke muradi. Sannan ya ƙyale ta ya faɗa toilet. Tana jin ya shigewarsa ta tashi a hankali ta sauko ƙasa. Ta shige ɗakinta don bawa kanta kulawa. Tana sallar ya shigo cikin kayan shan iska sai ƙamshi yake zuba. Ta shafa addu'a suka tsira wa juna ido. Ya murmusa ba tare da jan hancinta. Ta sauke numfashi tana cewa, yanzu ka nuna wa Waziri Imam halinka da ke goranta maka, domin rashin fita jam'in nan ya bayyana abin da ka tsaya yi. Kwantowa jikinta yana cewa, ango nake kowa ya sani, to ba ruwana don 'yan saka ido. Kunya dai abin ado ne mai mangayi.
Dan Allah ka rage ƙwaƙon matarka, kada jama'a su gano ka. Ba zan bari ba. Ƙwaƙwa yanzu na soma, kin ga taho ma mu je ki bani abinci, mu ɗora daga inda muka tsaya. Ware idanu ta cike da tsoro saboda daurewa take yi, amma tana jin ciwo a wurin. Dariya ƙyalƙyale da shi yana nuna ta, ta kau da kai cikin murmushi domin ta gano wayansa, domin ya ga gazawarta ne kuma ya yi nasarar gani. Kin amince ni ɗin na daban ne? Dole na kam na amince, jarumin maza mai tarin baiwa ne, wanda ya doke duk sarakunan da suka taɓa mulkin birnin Mungaye da su. Jijjiga kai ya yi cike da jin sabon alfahari da kansa. Kunnensa ta ja ya damƙe hannunta ta faɗa jikinsa, ya mata kyakkyawar tarba. A cikin kwanaki 4n da ya ambata zai ɗauki hutun fita fada. Ummul ta bashi kulawa wanda ke sake yin alfahari da ita. Haka sun sake shakuwa da juna wanda ke jin tsoron kada ya kasa cika alƙawarin da ya yi wa Nera, musamman da Ummul ke yi masa abin da ya fi so da ƙauna ga matarsa na sunna, wato shigar ƙananan kaya da baje masa komi ya yi yadda ya so, ba ƙorafin kuka balle magiyar gajiya. Dama Ummul ta fi gane saka ƙananan kaya don kwanakin da ta yi a masarautar Mungaye ta takura cikin yawo da kaya masu nauyi. Shi yasa da ta samu damar ta ji farin ciki na daban, inda ba ta jin kunyar ta zauna a falon daga ita sai siririn pant da bra, ko ta yi ta kai kawo tsakanin kicin da bedrooms nasu. Sadauki na sake manne mata da salon ƙaunarsa mai narkar da ruhi. A kwanakin ya horar da ita har ta nemi goge masa hadda, sai dai abin da bata sani ba, tsimin Inna Husaini ke aikinsa wanda ya bi jini da ɓargonta ya kame. Dama ita ma tsarin Dr. Nera ta ɗauka na rashin son harka da hadimai, sai suka riƙa cin karensu ba babbaka. Amarci mai daɗi ya wadaci zukatansu, amma kullum sai sun haɗu da Nera da safe ko da yammaci idan ta je gaida mami, wanda yau da ta je da yammaci ne, wanda shine take da kwanaki 7 da tarewa. Ta yi ta zuga mami akan ta kora Nera sashinta tunda ta warke, lambo take yi kawai. Aikan mami ta ɗauki maganar saboda ita ma a yammacin take son maida ta, saboda tun safe ta tura jakadiya da amintattun bayi suka karkaɗe sashin, suka gyara shi tsaf tare da kunna turarukan wuta. Ya ɗauki ƙamshi mai daɗi sannan suka kulle. Da haka Ummul na wucewa ta tasa ƙeyarta zuwa sashinta, duk da magiyar take yi mata wai bata gama warkewa ba, kada ta ɗauki zigar Ummul Bait dan adawa da hutunta take yi, kawai ba komi ba. Ko zarafin kula ta bata samu mami ta yi ba. Ganin haka sai ta fashe da kuka wanda ta san mami ba ta son ji, amma sai ta biris da ita. Ta ci kukanta ta yi shiru tana kumbure-kumbure. A haka suka isa sashin bisa rakiyar bayi, inda suna isa bakin shiga falon, Nira ta ɗaga musu hannu. Ta ɗaga mata hannu. Suka tsaya, mami ta murmusa tare da jan hannunta suka shiga falon. Bakin su ɗauke da sallama. Ta zauna da ita ta sake yi mata nasiha wanda ya saka ta sake fashewa da kuka mai taɓa zuciya. Ganin haka ya sa sai mami ta fito da sauri tana mai da ƙwalla saboda ta gano abin da Nira ke yi wa kuka. Bai wuce tsoron gamuwa da aikin Sadauki ba, wanda tsaf ya gado mahaifinsa ne, dan shi ma bai wasa da aikin lada, duk kuwa da girma ya soma kama shi. Ki yi haƙuri daughter, aikin na cikin manyan ayyukan bautar Allah da ya zamo jigon ginuwar zumuntar aure. Mami ta ambata a cikin zuciyarsa da take isa bakin ƙofar. Daidai lokacin kuma Ummul na sanyo kai a falon. Sunkuyawa ta da hanzari tana cewa, "Afwan mami, ban yi tunanin kin taho ba, kuma mun gode sosai dan ban yi zaton magiya na ya karɓu ba." Murmushi kawai mami ta cikin girgiza kai ta wuce tana yabawa haɗin kan surukan nata wanda take yi musu fatar dawwama a cikinsa har abada. Bayan ta Ummul ta bi har sai da ta kai ta bakin gate, sannan ta dawo cike da tarin tsokana. Ta yi sallama a falon ba tare da ta jira amsawa ba, ta ce, "Ina sabuwar amaryar tamu?" Suka haɗa ido da Nira wacce ke zabgo mata rara da jajayen idanu. Sai ta kwashe da dariya tana tafa hannaye cike da tsokana ta sake cewa, "Yau wata za ta amshi baƙuncin zuma mai zaƙi da harbi tamkar rina. Gashi ba mami kusa balle a raga mata. Kin ga Ummul, ki fita idanuna, ba dai kin saka an koro ni ba, sai ki koma sashin ki ki yi rawa da juyi. Yo wai ma me kike nufi? Shin in ba ki dawo yanzu ba sai yaushe kike nufin za ki dawo? Ban sani ba. To mai da wuƙar Dr. N. Don wannan ma gidan neman lada ne da samuwar ni'ima mara iyaka. Shin me yasa kike tsoron dawowa alhalin kina matsayin malama wacce ta san fari da baƙi akan shiga haƙƙin miji?" Shiru ne da bata amsa ba, sai harara kawai take watsa mata. Murmusawa Ummul ta iso gabanta tana kallon cikin idanunta ta ce, "Kina kishin sa matuƙar kishi, amma ba kya iya baje masa haja yayi yadda yake so da ke. To wallahi ina baki shawara da ki gyara tun kafin in saka ya gyara mana ke." Idanu waje take kallon ta ta gyaɗa mata kai alamun tabbatar da kalamanta. "Me zaki saka yayi min? Fyaɗe? Raping?"
Ta ambata da ƙarfi tare da kai mata duka wanda ta tare tana sake bata tabbaci da cewa yes, ta hanyar ɗaure ki har sai ya samu nutsuwar da yake buƙata, saboda na sani na samu bayanin miji bai yi wa matarsa laifi a wannan fagen. Da haka tun wuri ki gyara, saboda mijinmu ɗan son rayuwa ne. Na san kin fi ni sanin haka. Natsuwarsa shine samun kulawa mai kyau ga matansa ta wannan fannin. Idan kuma kin ci gaba da nuna masa tsoro, wallahi a haka zaki ta zama cikin tsoron har ya zamo kun fice wa juna a rai, wanda bana fatar hakan ya afko. Yanzu dai shawara ya rage naki, dan yau na yana sashin ki, nima na samu barcin dare wadatacce, ke kuma ki samu rabi da rabi. Ta kai ƙarshen maganar cikin siririyar dariya. Tsare gira Nira ta yi tana jin faɗuwar gaba. Kashe mata ido ɗaya Ummul ta yi tare da sake cewa, ki zamo jaruma in har kina son amsa sunar Gimbiya uwar gidan Sarauki Ali. Tana gama ambatar haka ta juya ta fice cikin tafiyar takama da ko a yaushe ke bawa Dr. Nira mamakin son mulkinta gami da nuna izzar mulkin a fili. Duk da tana jinin sarauta, amma nuna mulkin nata ya yi yawa, don ta jiyo su mami na maganar inda ita ɗin ta zamo jinin sarautar Mungaye, tabbas da an yi rigima da ita akan hawa karagar mulki, don tsaf za ta ce ita ce mafi dacewa da hawa karagar ba kowa ba. Watsar da tunanin ta ta soma gyara kanta domin ta aminta da zantukan Ummul idan ta yi wasa za ta Domin ta aminta da zantukan Ummul idan ta yi wasa za ta watsar da damarta tun ba a yi nisa ba, kamar yadda ta hasko Amin tana nusar da ita. Sadauki yana dawowa ya hangi sashin Dr. Nira da haske wanda ya tabbatar masa da ta dawo. Har ya nufi sashin sai kuma ya dawo da baya zuwa na Ummul, inda ya same ta zaune saman kafet sanye cikin shigar riga da siket na atamfa. Ya tsaya sororo yana kallonta saboda bai saba ganin ta cikin manyan kaya ba a irin lokacin. Ta iso gabansa ta yi hugging nasa tare da kai bakinta kunnensa. Ta ce, yau kake angon Gimbiya Nira, domin mami ta yi maka gata ta taso maka ƙeyarta. Yanzu ka yi wanka ka ci abinci sai na raka ka can. In ya so sai ka raba mana kwana kamar yadda musulunci ya tsara. Ɗago ta ya tsira wa fuskar ta ido wanda ke ɗauke da murmushi. Ko ba haka ake yi ba a tsarin zaman aure mai natsuwa? Gyaɗa mata kai yayi, ƙamshin turarenta na ratsa ƙofofin hancinsa. Zuwa can ya furta, haka ne Ummul. Ina gode wa mami na tare da my Dr. N saboda ina sane da duk inda kika shiga sashin sai sun zaunar da ke suna koya miki karatun addini wanda yake taimaka miki wurin sake fahimtar da ke sanin haƙƙin zamantakewar gidan aure a musulunci. Ai ni ma ina kan gode masu domin na ƙaru sosai, musamman karatun ‘yar uwa Nira da take fayyace min hukunce-hukuncen komai ba tare da kunya ba, dan har gwaji take yi min kuma ina ƙoƙarin ba ta amsar da ya kamata. To ai shine aiki da ilimin. Ni ma zan so ma zama muna karatun Alƙur'ani da fiƙihu saboda ina son wata rana ki haddace Ƙur'ani tare da zama gangaren a fannin sanin Allah da manzansa. Allah ya cika maka wannan hasashe. Amin. Taho mu je kada uwar gida ta ji ka shiru. Ta canza zancen domin in ta biye masa ba mai ƙarewa ba ne. Sai na cinye bakin iya zaro zancen nan. Dariya ta tare da janyewa ta nufi hanyar bedroom ɗinta tana cewa, biyo ni, yau a ɗakin amarya Halimatu Sa'adiya za ka yi wanka. Cikin jinjina mata ya rufa mata baya, inda suna shiga ya tura ta saman bed. Ta nemi tashi ya sauke mata nauyinsa. Ta soma nishi wanda ya rikita Sadauki. Ya bi layin neman lada, bata hana shi ba saboda ta san za su yi kewar juna. A tare suka yi wanka ya shirya ya tafi masallaci. Bayan sallar isha'i ya shigo ta zuba masa abinci suka ci, sannan ta miƙe ta zuro long hijab akan ƙananan kayanta ta nufi ƙofar fita tana cewa, biyo ni kada mu shiga haƙƙin uwar gida kan gida. Biyo ta yana son su jera, ta ƙi yarda da hakan. Don gudu ta sanya ta riga shi isa bakin ƙofar. Ta yi ta latsa ƙararrawa amma ba a buɗe ba, har sai da Sadauki ya iso ya matse ta jikin bango yana lalaban bakinta. Ta tura shi tana girgiza masa kai, sannan ta yi ƙasa da murya ta ce, Dr. N ta yi min abin da ba kowace mace za ta iya shi ba. To don Allah ka mallaki kanka, kada mu yi abin da zai sosa mata rai, domin ni ma ba zan so a yi min hakan ba. Kai ya gyaɗa a daidai lokacin da aka buɗe ƙofar. Nira ce tsaye cikin kwalliya mai kyau da ɗaukar hankali. Ta matsa suka shigo, Ummul na motsa baki cike da tsokana. Ai kam kafin ta furta kalma, Nira ta dallo mata rara. Sai ta fashe da dariya tana cewa, yau wata ta zama naman ɗawisu, domin mai raba ta da zakin maza sai Allah. Da haka kin ga tafiyata, na ma fasa zaman taya ku fira, amma gobe zan zo yi sar har sai kin kore ni. Cike da mamakin kalamanta suke kallonta, ganin suna ɗauka wasa take yi na cewa ba za ta shiga cikin falon ba. Ai kam sai ta ja baya tare da rufo musu ƙofa. Kallon juna suka yi, Nira ta taɓe baki irin ita ta sani ɗin nan, sai ya murmusa tare da riƙo hannunta. Yana murza tafin hannun ta nemi zamewa, ya riƙe gam tare da cewa, Zakin maza bisa kanki yarinya, domin kin ji abin da Gimbiya Ummul ta ambata miki. Na yau kin zama naman ɗawisu, mai raba ki da Ali zaki sai Allah. Ai yam na shiga uku tunda Ummul ta ƙara maka jaraba akan wanda kake da shi. A yadda ta yi maganar ya bashi dariya, sai ya rungume ta yana sakin murmushi ƙasa-ƙasa. Daga nan bai bari ta sake wani ƙorafi ba, ya tura ta ɗakin sai ya kulle ƙofa ta soma biyan bashin tamkar ba yanzu ya rabu da Ummul ba. Hakika sadauki na daban ne, sam sex baya gundurarsa, wanda shi da kansa yana mamakin wadatuwar lafiyarsa har a yau ya ji son yarda da zancen Ummul, inda ta ce jinnal jikinsa ne ke ƙara masa jaraba ba yin kansa ne ba, kuma har tsufansa ba zai canza ba tunda ba sa taɓa yin nesa da shi domin suna manne a cikin jininsa. Ta masu saurare.